Anfa'uhum linnas. Mafificin mutane shine wadda a rayuwansa yake amfanar da al'umma. Ni da ku mu zame masu amfanar da al'ummar mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata da kuskure da ganganci, ya ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na? Eh. Zaka zauna wurin. Eh, masha Allah. A ba matsala insha Allah. Madalla. Alhamdulillah. Wannan kamar yadda muka faɗa, malam ya gabatar da karatu akan abin da ya shafi tarbiyya. Gaskiya kamar yadda ya faɗa, tarbiyya fanni ce wadda take da faɗi sosai. Saboda idan aka ce za a yi bayaninta sai mu kai asubahi ana idan abin da ya shafi tarbiyya ne ba za mu kare ta ba. Amma bisa la'akari da lokaci da kuma wasu sun fito daga wurare da nesa, saboda haka za mu ɗan takaita zuwa wani lokaci insha Allah karim. Malam ko in ce a Sheikh Hamza Sa'id Bakari, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu cikin aljanna gabaki ɗaya insha Allah. Kamar yadda yake a tsarin program ɗin, akwai malamai kusan guda huɗu da za su yi ta'aliki, duk da insha Allah na ga fiskokin mutum biyu a nan. Ganin lokaci ya tafi, za mu ba su minti 2 zuwa 3 3, su ma su ɗan yi summarizing ta'aliki da za su yi. Za mu fara da mai ta'aliki na farko, Malam Ahmad Muhammad Sharif, zai yi ta'aliki akan karatu da malam yayi. Sa'annan shi ma za mu mika abun magana bayan Malam Ahmad Sharif ya kare ga shi Dr. Aliyu Dalha, shi ma ya sharha shi ma cikin minti 2 insha Allah. Duk da dai na san su, a yi maintaining time, a kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan al-adwa ma alladhani yaliqani bi maqami imam al-anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ayi haƙuri, minti 2 yayi kaɗan. A yi haƙuri, minti 2 ya yi kaɗan. A yi haƙuri, minti 2 ya yi kaɗan. Abin da ya sa na ce minti 2 ya yi kaɗan, wato abin ne yana kallo ina ga abin da ya sa na ce minti 2 ya yi kaɗan, a matsayinmu na ɗaliban ilimi da malamanmu da suke karantar da mu a nan, duk lokacin da aka ce an yi littafi, in za a yi sharha da ta'aliki, in ka ɗauko matani to sharhi da ta'alikin ya fi yawa. Haka ne ko ba haka ba? Sannan a karo na farko, kafin fara cewa komai, dukkan lokacin da aka ce mutum zai yi ta'aliki akan karatun malami, to ku dinga mana uzuri. Wani lokaci kun ga munan ɗalibai ne 'yan ƙasa-ƙasa, muna ƙawa'idi da ahalari ne, sai mu ta koyar da ƙawa'idi da ahalari. Mun kun ce sai mu yi magana a inda manyan malamai suke magana, to haka za ku ta kira mu da sunayen da ba namu ba. Muna fata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, taron nan da muka yi, Ubangiji Allah ya sa albarka cikinsa. Akwai babu in ne kusa da shi ma zai fi. Akwai abin bas nan ne kamata ɗan rage yawansa a jikin kai baya. Na saboda haka Ina isar da saƙo ne bisa ga umarni, ba bisa ga cancantan yin sharhi da ta'aliki akan karatun wannan ɗan uwa wanda ya gabatar ba. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, kuma muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan ma'aifansa da namu baki ɗaya da dukkan yan uwa musulmi. Ubangiji Allah ya sa dukkan mu makoman mu aljanna. Afuwan malam, ina neman uzuri. Zan ɗan yi wani magana kaɗan wanda yake da alaƙa da abin da malam ya gabatar da karatu a kai, kafin in shige cikin wani abin da nake so ne ta'aliki a gurguje. Wani lokaci gagara sai mu bari. Abin da ya sa zan yi wannan magana saboda muna tare ne a matsayin ɗaliban ilimi masu karantarwa da masu ɗauka. A cikin karatu galiban akwai lahani na harshe, wanda wani za iya ji abin da ya ɗauka haka zai tafi da shi ilal abad, ta iya yiwuwa kuma a tafi akan abin da ba daidai ba. Saboda haka a dukkan lokacin da muka ga junanmu sun ɗan wani abu, muna ɗan nima yanzu akwai wanda yake tuna yake tsaye da notocinsa da sufanunsa, ta iya yiwuwa zai iya gyara wani abu daga cikin abubuwan da na faɗi cikin karatuttuka, daga cikin maganganu da malam ya ɗauko daga maganan waɗanda suke da aƙidu munharifa, karkatacciyar aƙida, wanda suke da aƙidan wahdatul wujud, wanda suke ganin cewa komai Allah ne. Akwai maganar da malam ya dangata zuwa ga Ibnul Arabi, wadda ainihin mai magana ɗin Ibnu Arabi ne. Malaman ko ɗalibai yan uwana sai a mini afuwa. Muna da malaman masu suna iri biyu: akwai Ibnul Arabi al-Maliki, akwai Ibnu Arabi as-Sufi al-Ghali. Ibnul Arabi al-Maliki wanda sunansa Ibnul Arabi, akwai alifun da lamun na ma'arifa kafin Arabi ɗin, wato malami ne na sunna, mutumin kirki ba Maliki. Yana da littattafai da ya wallafa hatta wajen kariya ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna da Ibnu Arabi wadda Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Ali Ibnu Arabi, wadda basufi ne. Su suke da irin mugayen aƙidu a ce komai Allah ne, wannan Allah ne. Su suke su za ku fi ganewa a zamaninmu da 'yan haƙiƙa. Ina fatar an gane. So mu kiyaye, akwai Ibnul Arabi sunni ne namu, akwai Ibnu Arabi shine nasu. Na namu na namu su zo mu je, na nasu na nasu su dankare. Allah ya samu dace. Na so cikin abin da aka ce na yi ta'aliki na karanta mana Allah faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi biyu da ke cikin Suratul Nisa'i, amma gaskiya lokaci ba zai bari ba. Duk da na yi ta ba da haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, amma da san ni ma abin da na ƙunsa zan faɗi ba zai yiwu ba, lokaci ba zai bari ba. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Wannan ayoyi guda biyu sun mamaye, ko mu ce kaman katanga ce wa karatu da malam ya mana akan tarbiyya. Don kusan tarbiyya, idan aka ce tarbiyya, maluma suka ce shine dukkan matakai guda uku cikin matakan rayuwa. Duk wanda yake kan mataki na ɗayan ko na biyu ko na uku, ko wanda ya haɗa ɗaya da biyu, ko wanda ya haɗa ɗaya, biyu, ukun gaba ɗaya, ko dukkan wanda yake da ɗaya daga cikin ukun, ko ka ce daruriyat, ko ka ce tahsiniyat, ko ka ce kamaliyat, duk wanda ya haɗa duka ukun nan, ko ya haɗa biyu ko ya haɗa ɗaya, in ka ce masa bai da tarbiyya ba zai ji daɗi ba, ko da bai da tarbiyyan. Kuna fahimta abin da ke yanzu? Ka kalli karuwa kan titi ka ce mata mara tarbiyya, ta ce ka ji wannan ba wani zai ce mara tarbiyya, eh, ba ki da tarbiyya. Ko ba gane magana haka ba? Inda za ka ga mashayi ka ce masa ba ka da tarbiyya, zai je me? Zai ce a'a, ya zai ce ban da tarbiyya, kuma me bai da tarbiyya. In mun fahimci abin da malam ya mana karatu a kai, tarbiyya shine wani abun da in ka kalla mutum da dukkan sifan da zaka sifanta shi da shi, zaka ce mutumin kirki ne. Sai abun da ba a rasawa na kuskure na ɗan adam na yau da gobe, tunda Bahaushe ya ce duk ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. In akwai wanda ya cika 10 kuma sai ya ɗaga hannu mu gani. Wani ma bai cika ɗaya ba. Kun san waye bai cika ɗaya ba? Kun san galibi zan yi karatu sai na ɗan girgiza wani bishiya haka, don muna so ganyen ya zuba sabo ya toho. Akwai mutumin da bai cika ɗaya ba cikin mutane.
Mala Dalle ya ce goro, to da shi za ku yi yau. Kuna fahimta? Duk ɗan adam tara ne, bai cika 10 ba. To shi tarbiyya wani abu ne da mutum yana daruriyatul haya, shine mutumin da za a gan shi gala-gala, bai cika damdam ba, akwai abun da ya rasa, ya ɗan wani abubuwa marasa kyau, waɗansu abubuwa marasa kyau. Wani kuma ya haɗa, yana yin abu masu kyau galiban, amma akwai ɗan kurakurai. Wani kuma ya haɗa masu kyau, yana da wahala masu kyau suna da rinjaye akan abin da za a ce kuskure, sai dai in ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. To wannan tarbiyya ɗin ana da waɗanda suke faɗa da mutane don saboda su ƙwace ta. Ita wannan tarbiyya da ake magana ita ce hanyar Allah. Ina son ku dinga alakanta magana ta da abin da malam ya mana wa'azi a kai. Ita tarbiyya ita ce hanyar Allah. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuridullahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum wa yatuba alaikum. Allah ya maɗaukakin sarki yana so ya muku bayani. Maluma suka ce bayani akan hanya da ɗariƙa. Idan na ce ɗariƙa, ku gane ɗariƙan fa ta annabawa da manzanni da mutanen kirki da suka gabace ku. Ku duba duk tafsiran da ake da su a duniya, yardaddun tafsiri a wajen Allah da manzon Allah da magabata na ƙwarai. Allah yana so ya nuna mana, ya mana bayani, ya shirye da mu hanyar mutanen ƙwarai waɗanda suka rigaye mu. Wa yatubu alaikum, wa yatuba alaikum, kuma Allah yana so ya yafe mana. Allah yana so ya mana tuba idan muka zama masu tarbiyya, tarbiyyan kuma irin na annabawa da manzanni da salihan bayi magabatan ƙwarai. Kuma Allah maɗaukakin sarki masani ne, Allah maɗaukakin sarki mai hikima ne. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala aya na gaba ya ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat. Amma kun ga waɗanda suke bibiyan son zukatansu, son zuci, waɗanda suke da wani ajanda a gefe don su yi faɗa da tarbiyyar da Allah yake son al'umma su zauna a kai, an tamilu mailan azima, suna so ku karkata babban karkata. To a wannan kawai, ‘yan uwa, a wannan kawai gaban zan yi ƙoƙari in ƙarasar da magana ta. Kun ga wannan gaba da Allah ya ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, kamar kana tafiya ne akan hanyar nan zuwa Jimeta, sai a ce maka ga can kidnappers sun tare hanya, sai ka ce babu damuwa, wani ce maka zo ka wuce ba matsala, sai in ka zo sai ka shiga cikin tarko sai aka kama ka. Yanzu ya gama da kai ko bai gama da kai ba? Ya gama da kai. Haka ne ko ba haka ba? Sabida haka waɗanda suke bibiyan son zukatansu su ne su wane ne? Su ne waɗanda suke daga cikin Yahudawa da Nasara da dukkan waɗanda yake bin manhaji irin nasu, wanda ba sa son al'umma su zauna a kan abin da yake hanyar Allah miƙaƙƙiya, tarbiyya na rashin shaye-shaye, tarbiyya na rashin zinace-zinace, tarbiyya na rashin shan giya, tarbiyya na rashin sata, tarbiyya na wanzar da adalci da zamantakewa mai kyau a cikin al'umma. Waɗanda ba sa son su gan ku akan wannan hanyar suna so an tamilu mailan azima, ku karkata babban karkata, karkatan da zai kawar da ku ta ko ina daga hanyar Allah. Ku duba irin karkatan da ya same mu a zamanin yanzu, kuma cikin matsalan shine ba mu san mun karkata ba. Kowa kuma ya ɗauka a kansa da shi ake wannan magana, kuma ya koma gida ya zauna ya kalla ya rayuwarsa da iyalansa a gidansa akan wannan abin da zan faɗi, kuma ya ga shi a karan kansa. Don Allah ka duba cikin maganganun da malam ya da ƙarshe tambaye mu daga watan January zuwa yanzu, wa ya sauke Ƙur'ani? To malam ba sauke Ƙur'ani ba fa, wa ya karanta fallen Ƙur'ani guda ɗaya? Ba kowa zai ɗaga hannu a nan ba. Kar ku ɗaga wanda kuka yi, muna fatan Allah ya rubuta muku ya ajiye muku, amma ka tambayi kanka, ka ba kanka wannan amsa. Amma karkatuwanmu zuwa kan wasa'ilul ijtima'i fa, social medias, don Allah a wuni ko a wata nawa kake spending a banza akan Facebook? Kuma ba wai ka buɗe ka hau kan waɗansu safahat na malamai, ina nufin waɗansu pages na malamai da suke yada ayyuka na alkhairai ba, a'a, abinda ka buɗe kake kallo na batsa, abinda ka buɗe kake tattaunawa, kake chatting da mata, matan banza. Wasu ma 'yan daudu ne suke sa sunan mata a Facebook, kamar yadda wani ke bamu labari, sai su dinga yin magana kamar namiji, suna tattara mutane, suna karɓan kuɗin mutane, suna yada fina-finan batsa a tsakaninsu da mutane. Nawa ka yi a yau? Da ka sa ₦100 a wayanka, so wani malami ka kira ka tambaye shi wani abun da ya shige maka a rayuwa? Don Allah minti nawa ka yi da budurwarka a waya? Da ka zo masallaci ana wa'azi, ka iya jure awa 1.5 a filin wa'azi zuwa awa 2? Sannan minti nawa kake yi, awa nawa kake yi in ka je fira wajen budurwarka?
Kana wuni, kana bayan la'asar, wannan mutumin kirki kenan, shi yake zuwa hira da rana aiko. Ko ba haka bane? Duk wanda ka ganshi ya zo neman aure ya laɓe wuru ya shiga cikin wani lungu, wallahi aure nake nema, ƙarya kake, ba haka ake neman aure ba. Neman aure gida ake shiga a yi fira. Kuna fahimta abin da ke? Sannan ma firan wani abu ne da ana yin sa ne kawai. Ku kiyaye wannan magana da maganar da malam ya faɗi. Abu na gaba, dawo gida ka zauna cikin iyalanka. Don Allah, tasha nawa ake kamawa ana runguman mata, ana sumbatan mata, mata suna rawa suna kaɗa ɗuwaiwaka da sunan ana shirin Hausa fim, ana waƙa, da kai da 'ya'yanka kuna kallo? Da me za mu gyara tarbiyya? Da wa'azin da aka yi masallaci ko da aikin da za mu yi da wa'azin da aka yi mana? Mu tambayi kanmu, mu ba wa kanmu amsa. Ɗaɗɗaya ne a cikin mu nan yanzu da ba a kama Arewa 24 a gidansa. Kuma Arewa 24 nan tashan kafurai ne. Tasha ce da take da manufa, tasha ce da take da manufa wajen rusa tarbiyyan al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke magana da harshen Hausa. Shi yasa ka kalla, kafin ka kalla wani program wanda ba da harshen Hausa ake ba, tasha tana da wahala. Tasha ce da za a sa waƙe-waƙe a ce maka wai ana Hausa wane ne rap, Hausa wane ne haka, za a sa abubuwa na ɗaukan hankalin yara. Kuma wallahi har gidan malamai manya za ka je ka ji mata sun kunna Arewa 24. Sai an ɗauke wuta ne asirin su yake tonuwa. An ɗauke wuta, malam ya da yana zaune a falo, an kawo wuta, kira ya kunna, sai ya kalla Arewa 24 yake aiki. Kuma shi yasa sai ta da hannunsa. Wallahi azim, wannan matsala ce babba gudan rusa tarbiyyar al'ummar musulmi. Da abin da Turawa kafurai suka ɓata tarbiyyar mafi yawan Larabawa kenan a duniya. Je ka dubi tarihin tashar NBC. Ka je ka dubi tarihin tashar NBC, shine tasha guda ɗaya tilo da babu tasha da ake da mabambantansa wanda yake program da harshen Larabci. Kuma program ɗin duka in ka duba ba wanda yake da alaƙa da tarbiyya da ladubba da addinin da Larabawa suke magana da shi. Akwai MBC 1, akwai MBC 2, akwai MBC 3, akwai MBC 4, akwai MBC 5, akwai MBC Drama, akwai MBC Bollywood, akwai MBC, MBC, MBC. Dukka wa'annan tashoshin da Larabci suke magana, kuma tashan arna ne. Sai ka wayi gari a ƙasar Laraba, a Saudiya, za ka kalla yara suna askin balantoli, suna askin nan da Allah ya tsine wa masu yinsa da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Suna yawo ɗuwai wakansu, suna sake ass down, yadda kake ganin matsalan da muke fama da shi. Saboda sun sa fina-finan Turawa suna kallo, ana yin duk abin da ake yi. Wannan yana daga cikin abin da ya yada zina a cikin al'umma, yan uwa musulmi. Don Allah, don Annabi, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Da na so maganin ya fi haka yawa, amma ku koma gida. Sau nawa ka kama Saudi Quran? Akwai shi, free ne, ba a biyan kuɗi. Sau nawa ka kama Saudi Sunna? Free ne, ba a biyan kuɗi. Tashar Sunna TV free ne, ba a biyan ta da kuɗi. Akwai free to air ɗin nan, yana kama Sunna TV, yana kama Manara TV, yana kama Wisal Hausa. Kuna fahimta? Duka kyauta ne. Yana kama, yanzu akwai sabuwar Sunna TV Kano ma, yana kama kyauta ne. A bulus ka ji wa'azi, ka samu lada, ka shiga aljanna. Me a duniya? Ko kwana nawa ka yi a duniya, in ka mutu magana ya ƙare. Ko kwana nawa ka yi a duniya. Kuma sannan babu moriya irin moriyan da mutum ya samu bayan mutuwa. Duk abin da zaka more kafin ka mutu, ka gina wa tsutsan kabari ne. Ka ci nama, ka shinkafa, kaza, ka sha madara, ka ci Bournvita, ka ci Blue Band, gwabraye, ka ci Indomie da kwai. Ba haka ba ne? Duka kana gina wa tsutsa ne. Za mu koma, Allah zai tambaye mu: ku anfusakum wa ahlikum naran, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma dukkan mu Allah ya tambaye mu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kiwo. Allah ya ba mu ikon kiwon abin da ya ba mu na kanmu da kuma 'ya'yanmu da iyalanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ba za mu yi da yawa ba.
Bayan ka gama dumuzinka. Na'am. Masha Allah alkarim. Ta'aliki na farko kenan daga bakin Malam Ahmad Sharif. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya kuma ba mu ikon bibiyan abubuwan da suka zayyana mana. Lallai akwai barazana a gaban mu sosai. Kusan abin da ya kirgo ɗin nan kusan haka din ne. Wallahi tashoshin nan su suke rusa mana tarbiyyan yara yanzu. Program ga sunan. Ka samu matan nan ko yara, sai a ƙirga ma program ɗaya, biyu, har da time ɗin 20, amma ba za su iya kawo ma program na musulunci guda biyar ba.
A ce ma tarkon ƙauna, a ce ma a'a waye waye, a'a bagyalashmi, a'a ga sunan dai abubuwa na rusa tarbiyya. Ba ma abu mafi muni kamar akwai wani lokaci musamman wai hip hop ne ko a'a menene, on the street ne, something like that. Rusa tarbiyyan yaya kawai ake, babu karatu, wala sadaka wala sallah in ji wani. Allah Ubangiji ya sauwake. Gaskiya abu ne na bakin ciki sosai. Idan zai yiwu ire-iren waɗannan tashoshin akwai hide, akwai delete. Ko da an yi printing ɗin channel ɗin daga kan abin nan ɗinka, remote ɗinka, you can hide the channel ko kai deleting na channel ɗin, ka bar iya channels da shafi abin tarbiyya na musulunci da sauransu. To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah Ubangiji ya sauwake. A gurguje zan mika ma shi ma Dr. Aliyu Talha ya ɗan yi ta'aliki shi ma, duk da shi ma na san yayan malam ɗin ne wajen bayani, amma da Allah a tuna ba mu yi sallan isha ba, kuma wasu sun fito daga wurare masu nesa za su koma. Assalamu alaikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a gurguje a taƙaice, lokaci ya ja ƙwarai da gaske, kuma abin da duk ya kamata a tattauna a wannan majalisi, alhamdulillahi, gaskiya an tattauna su, saƙo ya riga ya isa. Abin da kawai ya rage mana shine mu ɗabbaka abubuwan da muka ci. Kuma ina ƙara godiya musamman ma ga waɗanda suka shirya wannan muhadara ɗin. Ita muhadara al'amari ne mai girman gaske, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ni na ga.